Mabota Fikira 24 TV, Assalamu alaikum. To, a cikin labarin za ku ji cewa mahaifiyar Ummita ta bayar da shaida a gaban kotu kan zargin ɗan China da ake zargi da kisan ɗiyarta Ummu Kulsum. Ministan ilimin Najeriya ya ce ba za su sauya matsaya ba dangane da wato hukuncin da suka ɗauka na biyan malaman jami'o'in ƙasar nan rabin albashi. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya ganin hotuna da karanta labarai a shafinmu na intanet www.fikira24.com. To, ga labaran. An fara gabatar da shaidu a shari'ar ɗan ƙasar China nan wanda ake zargi da kashe matashiyar nan Ummita a gaban wata babbar kotu da ke jihar Kano a arewacin Najeriya. Masu gabatar da ƙara suka fara shiga da shaidunsu, inda a yau aka saurari mutum biyu, ciki har da mahaifiyar marigayiyar haɗi da ƙanwarta. A zaman babbar kotun na yau, mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji shine ya wato ya ci gaba da sauraron tuhumar da ake yi wa Mr. Geng da kashe tsohuwar budurwarsa Ummu Kulsum Sani Buhari, wacce aka fi sani da Ummita. Hajiya Fatima Zubairu, mahaifiyar Ummu Kulsum, da kuma Asiya Sani su ne shaidun, kuma sun yi wa kotu bayanin abin da suka gani game da zargin da ake yi wa Mr. Geng. Hajiya Fatima ta faɗa wa kotun cewa a ranar 16 ga watan Satumba 2022 Mr. Geng ya je gidansu, inda ya yi ta buga ƙofa. Bayan da suka buɗe ƙofar, a cewarta, sai ya shiga ɗakin Ummita ya ƙulla ƙofa, da kuma ta leƙa taga, wato ta taga, sai ta gan shi ta ganta cikin jini, a lamarin da ya sa ta fita waje neman a kawo musu ɗauki. Barista Muhammad Balarabe ɗan Azumi shine lauyan Mr. Geng, ya kuma yi wa Hajiya Fatima da Asiya Sani tambayoyi a gaban kotun. Lauyan mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Abdullahi Lawan, shi ya jagoranci lauyoyin gwamnati a zaman kotun na yau. An shafe sa'o'i ana zaman saboda musayar bayanai da tambayoyi da aka riƙa yi waɗanda suka ɗauki hankali sosai, abin da ya sa har hutu aka tafi sau biyu. Alƙalin babbar kotun, mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, ya ɗage zaman zuwa gobe da kuma jibi Juma'a, inda ake fatan ci gaba da sauraron shaidu. To, a nan kuma, yayin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ke gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin jami'o'in ƙasar nan domin nuna rashin jin daɗinsu game da rashin biyan su albashin watanni da suka kwashe suna yajin aiki, gwamnatin ƙasar nan ta ce ba za ta biya malaman albashin aikin da suka yi ba. Ministan ilimin Najeriya, Malam Adamu Adamu, ne ya bayyana hakan a yau Laraba bayan taron majalisar zartarwa da shugaban ƙasa ya jagoranta a fadar gwamnatin ƙasar da ke babban birnin tarayyar Abuja. Yayin da yake martani game da ikirarin da shugaban ASUU na cewa gwamnati na son mayar da malaman jami'o'in malam ma'aikatan wucin gadi, ministan ya ce gwamnati ba ta da wannan niyyar. An janye yajin aiki kuma gwamnati ta biya su haƙƙi iya aikin da suka yi. Ministan ya ce yana tunanin wannan shine matsayin gwamnati, cewa ba wanda za a biya albashin aikin da bai yi ba. Malaman sun yi aiki na kwanaki kuma gwamnati ta biya su haƙoƙinsu na iya kwanakin da suka yi aiki, a cewar ministan ilimi Adamu Adamu. To, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana za ku iya zuwa shafinmu na intanet www.fikira24.com domin karanta ƙarin wasu labaran da kallon hotuna.